أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau bisa ga horewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba darasi a cikin littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan daidai darasi na 78 a wannan littafi mai albarka insha Allahu ta'ala. Sai dai an samu akasi, mun saba yin darasi ne a masallaci kowace ranar Lahadi a tsakanin magariba da isha. Yau kuma Allah ta'ala kaddara za mu yi karatun ba daga masallaci ba. Kuma wannan, kamar yadda kowa ya sani, yana daga cikin hikima da muka ɗauka na darasi kada ya yanke. Amma kawo mutane a cakuɗa su waje ɗaya bisa ga shawarwari na likitoci da musulmai waɗanda aka aminta da su, masana a ɓangaren, zai iya taimakawa wajen ci gaba da watsa cutar da muke roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ta. A yaushe zan fara da nasiha gabanin nan. Waɗanda suka fara ba da shawarin cewa a takaita tara mutane, 'yan uwanmu ne da suke likitoci musulmai masana wanda suke da takhassusi, specialization a cikin wannan ɓangare din. Kamar yadda muka sani, shi musulunci yana yi wa kowa adalci kuma yana ba wa kowa gonarsa idan al'amari ya taso a saurara masa. Iya daga cikin kuskuren mu yau almajirai da muke karanta Qur'ani da sunna, muke tafsiri, muke karanta hadisai, wani lokaci ba ma yi wa 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke da takhassusi, suke da specialization a wani ɓangare na ilimin duniya, musu adalcin mu riƙa jin shawarin su gabanin mu ɗauki matsaya. Har a jiya da safe ban yi zaton cewa ba za a yi karatun physically ba, sai na samu ganawa da ɗaya daga cikin likitoci manya waɗanda suke musulmai, Dr. Abubakar Sa'id, wanda yake da shi ne Chief Medical Director na Federal Teaching Hospital Gombe. Bayan nan na samu sako daga wajen wani likita wanda yake Dr. Mahmud Raji, wanda yana zuwa Annur da shi ake karatu a kowace rana, kuma likita ne da ke da connections da dama a duniya gaba ɗaya. Na yi magana da wasu likitoci daga Ingila wanda suke musulmai ne, zaman mu a can Turai da su ake harkokin addini, wasu daga ƙasar Amurka, wasu daga cikin ƙasar Saudi Arabia, wasu daga United Arab Emirates, wasu daga Kuwait. Duk waɗannan ba ma wanda ni na nema, kusan kowa shi yake nema ya ba da shawari. A matsayinsu na likitoci musulmai, idan irin wannan ya taso, ba daidai ba ne kawai masu addini mu ɗauki matsaya ba mu saurara mun ji irin shawari da za su ba mu ba, saboda babu wani mutum ɗaya da shi kaɗai ya fi kowa ilimi na komai a duniya. In akwai wani wanda zai ɗauki matsaya ya ce ba zai canja ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan mun yi maganganu da dama, sannan na yi maganganu da malamai na addini, wasu daga ƙasar Saudiya, Wasu daga Turai. Ko yau da safe mun yi magana da ɗan uwa Mufti Menk mai tsawo a kai, yana bayyana cewa ƙasashen Musulmai da dama, musamman Afirka, sun gagara fahimtar girman jarrabawan da ke tunkaran mu. Kula ga wannan, ya ce dole fa tsaya tsayuwar daka a wayar da kan mutane. Hikimar da yasa na ce mu riƙa saurara wa likitoci ko kuma duk wani wanda al'amari ya taso ya shafi eriyansa, wannan ba magana ce da da ka ba, magana ne da Qur'ani ya karantar da mu. Min babil misal, mu duba wata aya a Qur'ani da Allah Ta'ala ya karantar da mu da ya ce mana: "Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna." Allah ya kira wannan aya a cikin Suratul Nahl aya ta 43, ya maimaita ta cikin Suratul Anbiya aya ta 7. Muhallu shahid, Allah ya ce: "Fas'alu ahla dhikri", ku tambayi ma'abota ambato, ku tambayi ma'abota takhassusi, ku tambayi ma'abota expertise a area, ku tambayi ma'abota ilimi a wannan ɓangaren abin da ya tunkare ku idan ku ba ku sani ba. Ni ba likita ba ne. Yan uwana da dama malamai da ke wa'azi ba likitoci ba ne. Abin da Allah ya karantar da mu, idan al'amari ya taso da ya shafi kiwon lafiya, to mu yi wa 'yan uwanmu likitoci masana uzuri, mu saurare su, mu yi aiki da shawarar da za su ba mu bisa ga mizanin Ƙur'ani da Sunna. Wannan aya ta karantar da mu mu tambayi waɗanda suka sani in mu ba mu sani ba. Babu malamin da yau yake wa kansa allura. Ni in ba da lafiya sai dai in je asibiti amini. Ashe mun amince, duk da muna tafsiri, muna fasara hadisi, ba ma iya treating kowace jinya sai an mana. Idan mace za ta haihu ya gagara, ana kai ta asibiti a mata sajiri. Ba wanda ke ɗaukan wuka ko reza yanka iyalinsa a gida zai kai ta. Wani lokaci har ma tafiya muke ƙasar waje don a duba mu. Duka menene? Mun amince wannan ɓangaren akwai 'yan uwanmu da suka fi sani, don haka idan abu ya dame mu sai mu tunkare su. Kula ga wannan, ba kowace matsalar addini ne za mu ba da fatawar halasci ko haramci ba tare da mun binciki waɗanda suka san ilimin sun mana bayanin haƙiƙanin menene ba. Don wani lokaci in ba su yi bayanin ba, ƙaramar matsala sai mu bunƙasa ta ta yi girma. Wani lokaci kuma babbar matsala ne sai mu ƙasƙantar da ita. Amma idan muka ba su cewa ga matsalolin, ga matsayin addini akan kaza, sa tambaye mu akwai uzuri da ke sa a yi kaza da kaza, eh, akwai uzurin. To sai su duba sai to wannan girman matsalar da hatsarin da ke tare da ita ya kai a yi wannan uzurin ko bai ba. Idan malamai da likitoci suka zauna waje ɗaya, cikin taimakon Allah Ta'ala sai a samu mafita. Mu duba duk duniya, ba mutum da yake da daraja irin Annabi Muhammad as-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam. Ba mai ilimi irinsa, ba mai daraja a duk duniya irinsa, ba mutumin da Allah Ta'ala ɗaukaka irinsa. Yana cikin abin da muka aminta da shi shine hatta matsayin mala'ika Jibril a wurin Allah bai kai matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Tare da wannan matsayin da Allah Ta'ala ya bashi, yakan shawarci ma'abota ilimi da ya shafi al'amarin duniya akan al'amura da yawa. Har ma a wani lokaci yakan canja matsayarsa dalilin abin da suka gaya masa. Ga misali a cikin Sahih Muslim, hadithi na 4358. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hajara ila Madina, yayi hijira zuwa garin Madina. Sai ya samu mutanen garin Madina yu'abbiruna, sukan ɗauki namiji na dibino sai su sanya a cikin mace, wato suna kaman kililin dibino, sai su ɗauki wannan namiji su haɗa da mace. Sai ya ce musu, a'a, ku daina wannan. Fashasa, ai bi ma'ana fataraku, sai suka daina yi. Da shekara ta zago ba su yin kamar yadda suka saba ba, sai dibinon ya fito bai yi kyau ba, ya zama dibino ne tam rabi mai muni. Me ke faruwa? Ya zo yana yawo a cikin garin Madina, sai ya ga dibinon bai yi kyau ba, ya lalace. Sai ya ce, ma bi nakhlikum, me faru ga wannan dibinon kunne na ga ya lalace? Suka ce, fiye halitta, ai muna yin kaza da kaza, muna kilili mu haɗa namiji da mace, ka zo ka ce ba sai mun yi ba. Da muka bari kuma sai ya zama haka. Manzo Allah sai ya ce, ku ci gaba da yin abin da kuka saba, antum a'lamu bi amri duniyakum. Sai ya ce al'amarin da ya shafi duniya kun fi ni sani. In da na tsaye da ku kun daina, al'amari ya lalace, ku yi haƙuri ku koma ku ci gaba da yin yadda kuka saba don dibinan ku ya kyau. Muhallu shahid, sai ya ce antum a'lamu bi amri duniyakum, ku kuke da ilimi akan al'amarin duniya fiye da ni. Kaga sai ya amince ya canja matsayinsa, ya ce ku koma ku ci gaba da yin abin da da na hana ku. Kuma sai ya kira antum a'lamu, sai aiki da kalmar ilimi, sai ce ku kuke da ilimi. Akan fa wannan agriculture ne, ya ce ku masu ilimi ne. To ashe wanda ya karanta medicine shi ma ilimi yake da shi. Yadda wanda yake tafsirin Qur'ani zai bayyana halal da haram al'umma su tsira, To haka fa likita da yake ya karanta likitanci, yake da kishin addini, wannan aikin da yake idan dan Allah yake, sai ya kai shi aljanna. Kuma al'amarin nasa ilimi ne, ba dama mu ce a karatu likitanci ne, ai ilimi ne shi ma ya samu. Kuma ba daidai ba ne mu ɗauka mu almajirai kamar mun fi kowa imani, ba haka ba ne. Akwai wanda bai da haddan izu 1 a Ƙur'ani ko izu 2, mai iya yiwa ne a cikin wanda suka haddace Ƙur'ani a wurin Allah ya fi su daraja. Don ba ko da yaushe matsayi yake tabbatuwa a wurin Allah da tarin ilimi ba, wani lokaci ilimin sai an gwama shi da aiki. Kuma aikin ba shi kaɗai ba, sai an duba takawa da ke zuciyar mutum. Sannan takawan nan Allah ta'ala ne kaɗai ya san wane ne ya fi ɗan uwansa a ciki. Ana iya ga alamunta, amma yaƙini ya keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi yake da yaƙinin wa ya fi ɗan uwansa. Kula ga wannan, ban isa na ce ni na fi likita wane ba ko kaza ko na fi shi kishin addini. A'a, dole idan suka ba da shawari a saurara. A jiya, kamar yadda faɗa da safe, ban ɗauka ba za a karatu ba. Na samu saƙon yan uwa da yawa, likitoci da na san su a Saudi Arabia, na san wasu a ƙasar Malaysia, na san wasu a Dubai, na san wasu a Ingila, wasu a Amerika, dukkaninsu musulmai ne. Kuma mutane da kasan su sani na hakika masu kishin addinin. Wasu ma daga cikinsu ina burin na zama irinsu a wurin son addinin. Wasu daga Najeriya ne, muna tare da su kullum, rayuwarsu harka ce ta addini aulawiyya, amma kowa sai ya kira ya ce in dai a zamanin fiyayyen halitta sallam akan matsalar ruwan sama ya ce wa sahabbai da Allah ku zauna a gida ku yi sallah, ya tabbata. Kuma ya ce wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo masallaci don kada ya cutar da mutane. Suka ce in dai waɗannan hadisan akwai su, to girman fitinar wannan coronavirus ko wata annoba da ke kama da ita ya wuce wannan. Ya ce mutane da ba san hatsarin da ake ciki ba ne. Ƙasashen da ke da medical facility, suke da expertise a duniya, suna nan suna kuka, suna neman a kawo musu ɗauki. Duba da irin ƙasar Italy, wanda a duniya suna cikin developed nations, amma suna cikin halin kakanika a halin da suke ciki. Yanzu a Germany al'amarin ya lalace a yau, sun shiga cikin halin kakanikayi. A ƙasar Spain al'amarin ya gurɓace. Yau an waye gari mutane a asibiti ana kwantar da su akan hanya, a ƙofar asibiti ake ajiye su. So duk waɗannan al'amura da suke faruwa, mu Allah ta'ala ya taimake mu almajirai muna buɗe Qur'ani mu yi tafsiri, amma Qur'anin sai ya ce mana mu tambayi wanda suka fi mu sanin al'amarin da ba mu sani ba. Ba na treating kaina sai na je asibiti an duba ni. Idan ina son a mun tiyata ko surgery, ba na yi wa kaina sai na yi. In a cikin iyalai na akwai mai buƙata, sai dai na kai asibiti a yi. Ashe na amince tafsirin nan da nake yi ba shi kadai ne zai yi surgeryn wannan matsalar ba. Me dalili? Abinda tafsirin ya koya mini shine in ban iya ba, na je wajen wanda ya sani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To kaga a nan na yi aiki da Qur'ani da ya ce na je wajen wanda ya sani in ni ban sani ba, sai in je sai mun maganin abin da ya dame ni. To wannan shine amfanin Qur'ani. Ba kawai in ɗauka cewa daga ina iya tafsiri kowace matsala a duniya zan saba da kowa ba. A'a, mu riƙa yi wa juna adalci, mu riƙa saurara wa 'yan uwanmu da suke likitoci, musamman waɗanda suke da expertise a area. A wannan issue ne na public health, muna da likitoci da suke manya-manya akan public health. In muna buƙatar wani lokaci ɗaukar mawkifi, ko da ko hukuma ba ta ce ga matsayinta ba, sai mu kira waɗanda suke da takhassusi a ɓangaren, mu zauna da su, a tara su, a zauna da malamai su ga girman matsalar, sai mu tambaye su: amma idan muka ce za mu yi kaza da kaza fa, kun goyi baya? A'a, haka bai dace ba, saboda in an yi kaza da kaza akwai matsalan kaza da kaza. To sai kaga an magance matsala. Amma idan muka ɗauki kowace matsala ba ma sauraron shawarinsu, to ban musu adalci ba. Abun da yake gaya mun ko da jiya dakta da muka yi magana yake ba da shawari, ya ce: "Malam, matsalar ba akan kai nake magana ba, saboda kai kana shigowa ƙofar ka ta daban, ba sai ka gaisa da kowa ba, sai ka zo ka zauna. Amma matsalar waɗanda suke cakuduwa yadda ake cika a Annur in kana darasin nan." Ya ce mu muna zuwa, ba yadda za a yi numfashin wani akan wani saboda cakuduwa ake. Dubban mutanen da Allah yake tara a wurin, Allah kaɗai shi ya san adadin su. Sai ce kula ga wannan, wani mawkifi ana ɗauka ba don kanka ba ne, don al'ummar da ka tara. In kanmu ne irin wannan baya ba mu tsoro. In a yau ni Isa wallahi azim zan ba da rayuwata a yau ya zama dalilin karewan coronavirus a Najeriya, wallahi daga kan kujerar na amince na bar duniya don Allah ya kawo ƙarshen ta a cikin Najeriya. Muna iya haƙura da rayuwarmu don wasu su rayu. Amma abin da muke tsoro, kar mu yi ganganci, tunda mu muna shiga masallaci ƙofar mu ta daban, mu zauna a kujera daban mu yi darasi, mu fita ta ƙofa daban, amma mu cakuɗa mutane ba ma damuwa da lafiyarsu. Wani ya yi tari akan wani, wani ya yi kaki akan wani, wani ya yi numfashi akan wani, wani ya gaisa da wani. Misali mai sauƙi, mun gamu da wani babban likita ranar Juma'a.
Sai ya ce, sai miƙo mana, "Assalamu alaikum." Sai ya ce mu gaisa. Sai ya ce mun, na ce sai mun gaisa. Ya ce mu gaisa, ina masa raha. Sai ya ce ai ya sa sanitizer, ni ma na sa. Sai ya ce masa, sanitizer na aka sa shi minti nawa yake expiring? Sai ya ce kamar minti 20. Sai na ce to ni na wanda na saka ya kai awa 1 da rabi da wucewa. Sai ya ce to ai ya expiring. Sai na ce to kaga irin matsalar kenan, mutane ba su ma san sanitizer aka saka akwai lokacin da yake ƙara amfani ba. Wani sai ya ɗauka awa 1 duk yana nan. Duk inda ka saka, ya ce bayan minti 15 in za ka ci gaba da mu'amala sai ka ƙara sawa. Amma duk wannan ba mu sani ba, mun ɗauka in mun sa sau ɗaya ya isa. Duk kaga wannan menene? Sai kana mu'amala da waɗanda suka sani. Na yi magana da Dr. Munir Gwarzo, wanda yake chief medical director na State House. Na yi magana da Professor Aswel, shi ma daga da yake DG na naka, da yan uwa da dama akan matsalar nan. So kula ga wannan, abin da nake kwadaitar da mu shine ba kowace matsala ce ta takaita akan mu ba. In akan mu ne, duk wanda zai zo ya ta'alim a masallaci, zan iya shiga wurin nan na fita in na ga dama. Wanda ke kusa da ni tsakanina da shi mita 3 ne, ba sitting arrangement ba ne? To amma damuwar waɗanda suke wurin, mai sauraro, kowa haka za a masa wannan gatan? Ba haka ba ne. To wasu matakai muna ɗauka ba wai don kan kanmu ba ne. In kan kanmu ne, wani lokaci ƙalubalen da muke tunkara kafin ma ba za mu yi ba. Amma matsalar ta shafe mu mu kaɗai ba ta hana mu yin darasi. In dai za mu iya tashi mu yi, ba ta hana mu yin darasi. Amma damuwar mu shine mu riƙa duba masu rauni da suke cikin halin kakani kayi. Muna da asibitocin da a yanzu na'urorin da suke da shi gaba ɗaya, a wasu jihohin ma idan case ya lalace na coronavirus sai an je ICU, intensive care unit. Akwai state da ba su da guda huɗu ba. Yanzu a Europe akwai gari ɗaya mai sama da 1,000 sun cika, ana kwantar da mutane akan kwalta. Ɗiban gawawwaki ya gagari motocin asibiti, sai an zo da motocin sojoji ake ɗiban gawawwaki kamar yadda ake ɗiban ƙasa a cikin wilbaro. Kuma waɗannan ƙasashe ne da suke da ci gaba da mu, Allah Ta'ala bai kai mu irin wannan mataki ɗin ba. So abin da nake so in faɗa a nan shine ba ina shiga cikin maganar da girma ba ne, amma mu riƙa yi wa 'yan uwanmu da suke da expertise, suke da specialization a ɓangaren kiwon lafiya, mu saurara shawarinsu. In ba haka ba sai a samu matsala. Tun da gafiyayyen halitta da ake masa wahayi, da Allah Ta'ala yake yabansa ya kare shi, ya canja matsaya akan kililin dibino saboda ya ba da shawari sun yi kuma abin bai yi kyau bai ce to ku koma yadda kuka saba. Ya ce kuma antum a'lamu bi amri duniyakum, al'amarin duniyan nan ku kuka sani, ni ban san shi haka ba. So da haka ku ci gaba da yin abin da kuka saba. Baya ga wannan, mu duba kissar fatawa da aka yi, duba ɓangare ɗaya ba a duba ɗaya bai kawo matsala. A cikin fiqh sunna, mu duba ta'aliq na Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqh sunna, mujalladin farko a shafi na 64. Wani sahabi ya yi tafiya da 'yan uwansa sahabbai, sai janaba ta kama shi. Me ke faruwa? Sai tambayi wasu daga cikin sahabbai, sai ce janaba ta kama ni. Sai suka ce kana da ruwa? Sai ya ce eh. Suka ce to ai wajibi sai kai wankan janaba, saboda ya kwanta ne mafarki. Wajibi, suka ce wajibi sai kai wankan janaba. Ya ce ba ni fa da lafiya. Suka ce ai wajibi sai kai wanka. Sai ya je ya yi wankan janaba don ya yi sallah, kuma dalilin wankan Allah Ta'ala ɗauki rayuwarsa. Aka zo aka gaya fiyayyen halitta, aka ce gashi fa abin da ya faru, iya da janaba ba lafiya, amma su sun ce tunda akwai ruwa dole sai an yi. Kaga sun nuna ɓangare da suka kalla na ilimi shine inda ba ruwa sai a yi taimama, tunda iya da ruwa sai yayi. Ba su duba ɗaya janibin da ba su sani ba, shine na cutar nan tana buƙatan wanda ya san cututtuka da magani ya ba da fatawan cewa idan aka yi wankan nan za a samu waraka ko kuma zai ƙara muni. In zai ƙara muni sai a ce a ba sai ka yi wanka ba. Sai suka ba shi fatawa, sai ya wanka, da wannan ya rasu. Fiyen halitta a gaya masa, ya ce su suka kashe shi. A wata riwaya ya ce Allah ya tsine musu, a wata riwaya ya ce Allah zai saka masa, su suka kashe. Sai ce in ba ku sani ba ku tambaya mana. A'a, ai mun dogara da ayar in ba ruwa a tema. Ya ce to in kun dogara da wannan ayar ba ku san kuma akwai abin da ke hana ba. Kaga janibin da suka sani shine na ayar da ta ce in ba ruwa a yi taimama. Amma ɗaya ɓangaren kuma shi da ba su da ilimi a ciki, akwai cutar da kuma ba ta buƙatar ruwa. In ba ta buƙatar ruwa sai a yi mai, sai a haƙura. Akan fata farnuwa kaɗai fiyin Allah ya ce idan ka ci kar ka zo, don tana iya cutar da mala'iku, wata riwaya tana cutar da masallata. Tafarnuwa fa, akan wannan aka yi hukunci. Me dalili? Saboda shi addini maslaha yake dubawa. In ni na aminta na ce na sadaukar da rayuwata, duk wanda ke wurin haka yayi. Idan ni ina da gatan da in ba da lafiya ina da aminai ko yan uwa ko wani rufin asirin da za a duba lafiyata. Akwai wanda idan ya shiga jarrabawan kuɗin maganin ₦1,000 ba zai iya ba. So da haka in ana taking fatawa matsayi, Ba ana auna da masu ƙarfi da wadata da rufin asiri ba ne, ana duba da mafi rauni a cikin society, wani hali suke ciki. Muna cikin al'ummar da talakawanmu a yau abinci ya gagara, wajen kwana ya gagara, ruwan sha wani a gidansa a yanzu babu ruwan da za a sha. Idan za mu yi fatawa sai mu duba na ƙasan nan wani hali suke ciki. Idan suka shiga wani jaraba, ni da kai me za mu iya musu? Ba mu duba mu matsayin da muke ciki ba, matsayi na mai rauni ake duba, shine tausayi da jinƙai. Akwai matakin da in ya kai ba za mu iya musu komai ba. Kuma wannan al'amari a yanzu ba shaɗi ba ta ne, gashi nan ya bayyana a duniya. A ƙasar Saudiya akwai waɗanda sun kamu da shi, ko a yau an samu sabbin cases sun fi 30. Kuma muna magana da su, muna magana da malamansu, muna magana da lecturers a universities, muna da magana da likitoci a can. Babu garin Allah da zai waye da mu magana da su ba. Jiya nan na yi magana mai tsawo da wani dakta daga can, musulmi ne, balarabe ne. Mun fi awa 1 da shi yana mun bayanai akai, ya ce mutane fa ana rena abin nan. Mu fa yanzu ga halin da muka shiga ciki a yanzu. Sun kai matakin da gida ma likita ba iya zuwa ya je duba iyalansa, asibiti ne. Ya ce sa irin mask na fiska kadai ya sa yanzu fiska ta shashshata, sai ga fiskar mutum ta yi rami har jini take tara saboda tsabar sa face mask a fiskarsa, saboda ko hutu ba sa yi. Muna cikin rauni a Najeriya, ba mu da kayan aiki sosai a asibiti, ba mu da magunguna yadda ya dace, ga kunci ga talauci. Wasu al'amuran mu yi hikima mu takaita kar su shiga cikinmu da yawa, saboda kullum rigakafi ya fi magani. Alwiqaya khairun min al-ilaj. Idan za mu yi wiqaya din shi zai fi dacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana fitintunan nan, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Kuma na biyu, kada rauni ya yawa a jikin mutane, don an ce a takaita kar a tsorata, kada tsoron coronavirus ya kai tsoron Allah a zukatan mutane. Wannan kuskure ne. Fitina ce, jarrabawa ne, annoba ne da Allah ya jarrabe mu da ita. Duk wanda Allah ya kaddara sanadinsa ne, ba abun asara ba ne don an tafi a cikinta, saboda shahada ce. Amma laifin shine mu yi ganganci. Idan mutum ya yi ganganci kuma ta kashe shi, ba fa shahada ya ba. Ana magana akan wanda ya bi duk matakan da ya dace ne. Amma mutum da kansa ya ga fitina ya je ya jefa kansa, an ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. In kuma kana ganin cuta ne, ai la tatamannu liqa al adu ne, fa idza laqitumuhum fathbutu. Kar ka riƙa begen gamuwa ma da abokin gaba. Ba fatan alheri ka ce Allah ya haɗa da abokin gaba na, nabi ce kar ka yi wannan begen. Kullum ka riƙa wa kanka fatan alheri, ka ɗauki matakai. Inda fatan gamuwa da abokin gaba ake, ai da manzon Allah zauna a Makka da bai je Madina ba. Inda kawai ana fatan kawai take ne a mutu, da bai sa sulke a filin yaƙi ba. Duk waɗannan yayi ne ya ɗauki mataki, precautions. Amma idan ajali ya zo, babu ba dabara. To mu yi imani da Allah, mu zama masu haƙuri, mu gane wasu a dalilin wannan zai ɗaukaka matsayinsu Allah ta'ala, dalilin wasu Allah zai kankare musu zunubansu dalilin wannan annoba, wasu sa yi shahada. Amma abin hatsarin shine kar a same mu da sakaci da rashin sanin ya kamata. Wanda ya sakaci ya mutu a irin waɗannan abubuwan bai zama shahidi. Shahidi wanda ke samun darajar shahada, wanda ya bi dukkan matakin da ya dace, babu ganganci. Me yasa aka ce wanda ya ɗauki ya kashe kansa bai shahada ba? Ai kaga me dalili? Saboda akwai iyakan abin da mutum zai iya yi. Don haka waɗannan abubuwa, na farko mu zama masu imani da Allah, mu ɗauki matakai mai tsanani a kan na nisantan duk abin da zai samu watsuwar cutar. Na uku kuma mu yi tawakkali zuwa ga Allah. Wajen tawakkali zuwa ga Allah akwai al'akhadh bil asbab. Duk abin da binciken likitanci ya ce ko hukuma ta bincika ta ce a ɗauki matakin karewa, mu kwatanta yin biyayya ga wannan. Wannan duk al'amura ne muhimmai wanda Allah ta'ala ya sa zai zama sanadinsa in mun ɗauki mataki, insha Allah ta'ala duk wanda ya zama sanadi a cikin mu shahada yayi. Kuma shahada nan muna roƙon Allah ya ba mu ita dare da rana, amma kuma kar mu yi ganganci wajen jefa kanmu cikin halaka. In muka yi wannan kuma bai zama shahada. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya takaita fitinar a Najeriya, Allah ta'ala ya ba mu mafita. Waɗanda kuma Allah ta'ala ya sa su kamu da ita, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda za ta zama sanadin su a duk duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su matsayin shahada. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu ci gaba da darasi insha Allah ta'ala. Idan zan tuna, sati da ya gabata mun tsaya akan darasi na 77. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 78 a daidai cikin babi babu ma ja'a fi khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan ɗabi'un manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, akhlaq na fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Mun yi bayanin akhlaq nasa a ayoyi a baya. Min babil misal, mu duba ko cikin suratu Ali Imrana aya ta 179: fa bima rahmatin min Allah linta lahum Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wannan aya ta karantar da mu ɗabi'u na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai tausayi, sannan mutum ne mai kyakkyawar mu'amala wajen mu'amalar da mutane, mutum ne mai jan mutane ba mai koransu ba, mutum ne da bai da kaushin hali. Duk waɗannan a cikin ayar za mu yi istinbadin waɗannan siffofi nasa sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna cikin babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wani bugu babi na 48, a wani bugu kuma babi na 47. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Za mu tashi akan hadisi na nawa a babin? Hadisi na biyu ko? حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن زياد بن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي عن عمرو بن العاص قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم، فقلت يا رسول الله أنا خير أم أبو بكر؟ قال أبو بكر. فقلت يا رسول الله أنا خير أو عمر؟ فقال عمر. فقلت يا رسول الله أنا خير أو عثمان؟ فقال عثمان. فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصدقني فلوددت أني لم أكن سألته. Wannan hadisi sahihi ne kamar yadda ya zo cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai, a shafi na 181, ce hadisi ne da yake sahihi. Haddathana Ishaq bin Musa, Ishaq bin Musa ya ba mu labari, ya ce Yunus bin Bukair ya ba mu labari daga Muhammad bin Ishaq, daga Ziyad bin Abi Ziyad, daga Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, daga Amr bin al-As kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance yuqbilu, yana fiskanta, bi wajhihi, da fiskarsa, wa hadithihi, da kuma labari idan yana yi, ala asharril qawm, zuwa ga mutumin da yafi kowa sharri a cikin zaman da ake yi. Sai ka ga wani mutum ba na alheri ba ne, iya da sharri, ko munafuki ne, ko ɗan zuƙi ta malla ne, ko maciyin amana ne, sai ya zo majalisin ya zauna cikin sahabbai, ya shiga cikinsu. Don me waɗannan siffofi ba a kiransa da sahabi. Asalin sahabi shi ne man zamanan nabiya wa amana bihi wa mata fil islam. So zai shigo cikin sahabbai ya zauna. So wani ma a cikinsu ya bayyana musulunci ne, amma asalan laisa bi muslim fi qalbihi. To sai ya zo ya zauna, fiye yin halitta yana taɗi, sai ya riƙa fiskantarsa da fiska. Mafhum? Tayyib. Sannan na biyu, bayan ya fuskanta kuma, idan yana magana sai ya zama gaba ɗaya kamar da shi yake taɗi, sai ya manta da wasu wanda suka fi shi daraja, sai ya riƙa taɗi da mutumin da a cikin ma bai fi su, bai kai su daraja ba. Me ke faruwa? Ya ta'allafuhum bi zalika, yana ƙoƙarin ya haɗa zukatansu akan wannan. Shine sahabbai su saba, ya jawo waɗanda ba su gane addini ba su gane don kyakkyawar mu'amala. Yana kyautata musu mu'amala ne don su gane kyan addinin musulunci, tare da ya san suna da sharri. Fakana yuqbilu bi wajhihi wa hadithihi alayya. Me ke faruwa? Sai Amr ibn al-As ya ce sai ya kasance fiyayyen halitta yana fiskanta ta bi wajhihi, da fiskarsa, wa hadithihi, da labarinsa, alayya, gare ni, hatta zanantu anni khairul qaum, har na yi zaton a cikin duk mutane na fi su alheri. Sai na fara zaton dukkan mutanen da suke wurin ai na fi su alheri, ni na fi su ai alheri, na fi su sanin ya kamata, ai annabi yana ƙauna ta fiye da su gabaki ɗaya. Faƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzon Allah, ana khairun au Abubakar? Kaga kenan buri ya shige shi. Sai ya ce manzon Allah, da ni da Sayyidina Abubakar kan waye fi alheri ne? Saboda tsabar yadda ya ga fiyayyen halitta yana fuskantarsa da fiska, yana labari, yana bashi attention, sai ya fara comparing kansa da Sayyidina Abubakar, wanda a cikin sahabbai radiyallahu anhum duka ya fi kowa daraja. Da sahabi da ya fi kowa daraja a duniya shine Abubakar Siddiq As-Siddiqul Akbar radiyallahu an. Sai na biyu Abubakar Umar bin Al-Khattab radiyallahu an. Sai na uku Uthman bin Affan radiyallahu an. Sai na huɗu Ali bin Abi Talib radiyallahu an. Amma Shaykhul Islam rahmatullahi alai da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai ya ce in aka ya ce Abubakar shine na farko, wannan bittifaq bil ijma'. Umar shine na biyu radiyallahu anhu bil ijma'. Yace idan wani ya ce Uthman ya fi Aliyu ko Aliyu ya fi Uthman radiyallahu anhuma, a nan ba a cewa shi batacce ne. Amma asalin tartibi, jerantawa da ya fi daraja shine Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Muhallin shahid dai, muhimmin darasi, dukkaninsu 'yan aljanna ne, kowa a cikinsu dan aljanna ne. So da haka wannan jerantawa da ake yi iya bayanin matsayin da fiyayyen halitta ya ba su da kuma zaton alkhairi da aka musu da abin da nassosi suka yi bayani a kansu ne. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya ce ana khairun au Abubakar, ni na fi alheri ko Sayyidina Abubakar? Faqal qala Abubakar, sai manzon Allah ya ce Abubakar ya fi ka alheri. Sayyidina Abubakar ai ya fi ka, to ai a cikin sahabban ma daman waye kai shi? Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ana khairun au Umar, ni na fi alkhairi ko kuma Sayyidina Umar radiyallahu an? Faƙala Umar, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce Sayyidina Umar ya fi ka. Kaga daman wannan yake na maka sahabbai hatta bainahum sun gane aiwa ya fi daraja, shi yasa ya kira Abubakar sai ya kira Umar radiyallahu anhu, saboda yadda aka bashi attention ya fara tunanin shi yanzu matsayinsa ma ko ya fi Sayyidina Abubakar ko ya fi Umar. Ashe kuma wannan duka menene? Kyawawan ɗabi'un fiyayyen halitta ne ya masa na mu'amala har ya ɗauka cewa shi yanzu matsayinsa ya kai na waɗancan. Kaga kyakkyawar mu'amala takan sa mutum matsayin da bai kai ba a wurinka kuma addini, in ka kyautata mu'amala sai ya gane ai kai ka kai. Hikimar yin wannan yana sa a fahimci addini. Shi yasa duk wanda yake shugaba na addini ko wani abu, wanda ba su gane addini ba, kyautata musu mu'amala iya taimaka wajen su musulunta. In suna cikin musulunci suna da rauni, yana taimaka musu wajen su ƙara shigowa addini din. Mafhum? Tayyib. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ana khairun au Uthman? Manzon Allah, ni ne na fi alkhairi ko Sayyidina Uthman? Wa ya fi alkhairi? Kaga yadda ya jeranta Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman radiyallahu anhu. Faqala qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce Uthman, Uthman ya fi ka alkhairi. Falamma sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da na tambayi manzon Allah sun zama wannan abubuwa gaba ɗaya ya gaskata ni, falawadittu anni lam akun sa'altuhu, sai na kwammace ina ma da ban tambaye shi ba, ina ma da ni ban tambaye shi ba, da ya fi mun sauƙi. Dan me? Dan na zauna akan zaton cewa ni a wurin sama na fi Sayyidina Abubakar, saboda mu'amalar da ya mun na ɗauka na fi Abubakar, shi yasa na faro ta daga sama. Aka ce baka fi Abubakar ba, na ɗan sauko na ce sai Umar. Aka ce baka fi Umar ba, na sauko sai Usman. So kaga kenan shi tunaninsa ma ya fi shi ya fi kowa daraja. Saboda me? Saboda kyakkyawar mu'amala. In an kyautata mu'amala yana sa a gane beauty na addinin Musulunci, a gane kyan addini. Shi sa dole mu yi haƙuri duk yadda shaidan yake, mu riƙa kyautata mu'amala ga waɗanda suke ba musulmai ba ko kuma suke musulmai ba su fahimci addini ba. Wannan zai taimaka su ƙara fahimtar addini ko kuma su shigo zuwa ga addini ɗin. In ka je ƙauye haka, ka kyautata musu mu'amala, saboda in ka je ƙauye ka kyamace su, ko da wa'azi ka je ba za su fahimce ka ba, za kuma su nisance ka. So shi yasa ka'ida mu yi iya ƙoƙari ya zama muna kyautata mu'amala ga mutane. Sannan banda wannan akwai hadisi a Bukhari, hadisi na 3655, da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ke cewa kunna nukhayyir bainan nas fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance a zamanin fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi muna faɗan wa fi daraja, nukhayyir Ababakar, thumma Umar, thumma Uthman. Haka ya ce muke a zamanin manzo Allah, sai mu ce ga wanda ya fi daraja shine Abubakar a cikin mu. Bayan Abubakar sai wa? Sai mu ce sai Umar. Bayan Umar sai wa? Sai kuma wa? Uthman. Bayan Uthman sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai kuma a ƙetaro sauran baqiya min al-ashara al-mubashsharuna bil janna, sauran wanda aka musu bashara da aljanna, su Abdurrahman bin Auf, su Az-Zubair ibn al-Awwam, su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Su Talha ibn Ubaidullah, irin su Sa'id ibn Zubair, waɗannan sauran kuma sai a gangaro kansu. Mafhum? Tayyib. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن ثابت عن أنس بن مالك قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي أف قط، وما قال لشيء صنعته لم صنعته، ولا لشيء تركته لم تركته. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا، ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi ya zo cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, littafin da aka fi sai da Sahihul Bukhari, hadisi na 641. Da haka hadisi ne ingantacce. حدثنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد يا بام الأباري، قال حدثنا جعفر بن سليمان، جعفر بن سليمان يا بام الأباري دقا ثابت دقا أنس بن مالك قال يتي: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم، na yi hidima wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi 10 sinin, shekara 10, in ji Anas bin Malik, yana boyi-boyi mai hidima na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah bai rayar da mu ga fiyayyen halitta ba, inda mun samu darajar ai kuma za mu je mu yi wannan hidima da. Amma Allah ta'ala bai mana falala da zuwa zamaninsa da ya fi kowane zamani daraja a cikin al'umman nan ba. Shi yasa abin da muka yi mu kuma zamaninmu shine muna karatu gaban malamai, muna musu hidima. Ina faɗa kullum, ina kuma jin daɗi, ina gode wa Allah, duk malaman da suka karantar da ni babu wanda ban bar hidima ba. Tun ina karatu na haddan Qur'ani a allo zuwa karatu na takaddu zuwa takaddu karatu na kaza, duk waɗannan al'amura babu wani malami da muka karatu wanda mafi kankanta dai hidimar shine ka je ka yi cefane a gidansa. Wannan shine mafi kankanta. To babu wani malamin da mu mai wannan hidima din ba gaba ɗaya a rayuwa. Kuma mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan aikan cefane, wasu wanda suka karantar da kai ka musu wanki a gidansu, wasu da suka karantar da kai ka je gona ka yi aiki a gonarsu, duk waɗannan an yi. Ko da ba da yawa ba dai, na san na je gonar wanda suka karantar da ni na yi aiki, kuma na je da kafa in tashi tun daga gida mu tafi har jeji da kafa mu yi aiki a gonar malamanmu mu dawo gida. So ala ayi hali, shi yasa yanzu ɗalibai ana samun ilimi da araha, kuma a gode wa Allah. Ba yana da wahala ga malamin da yake koya maka sunna da sai ka je gonarsa ka yi aiki. Waɗanda suke wannan karan kaɗan ne. Kawai damuwar ka ka kwashi karatu, gidansa an yi cefane ba yi ba bai dame ka ba, iyalansa da lafiya ba lafiya bai dame ka ba, in gidan haya yake ya biya haya bai biya ba, ba kowa ma ya damuwa cikin society ya kula da wannan ba. A ka'ida masu karantar da mu addini, musamman waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, mu riƙa damuwa da matsalar su gabanin su su kawo mana complaint. Muna masallaci, muna da liman iya ƙoƙari yana karantar da mu, yana mana limanci. Kar mu bari wai matsalar gidansa sai ya zo ya yi roƙo. A'a, mu a wurin mu haɗa kanmu, ya za mu yi mu bashi cikakken albashi? In yana sha'awan kasuwa, ta ya za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu buɗe wa liman shago, ya zama an kira sallah zai rufe shagon sai zo mana limanci? Yaya za a yi mu bashi jari? Wani zai iya ba da 1,000, wani 10,000, wani 50,000, wani ma zai ba da miliyan 1, wani ma Allah ba shi arziki zai ce to ga miliyan 10 na ba da gudumawa ta. To sai ga liman za a daɗe bai yi kabli ko ba a ba. Yanzu kana zuwa haramin Makka ko Madina kana sallah, sau nawa ka taɓa jin limamin Makka ko limamin Madina ya yi kabli ko ba a a sallah? Duk zuwan da kake haji ko umara ko kake kallo a TV. Saboda me? An yi ƙoƙarin kyautata musu, da haka tunaninsu ya da kan hidimar addini. Amma liman ya zo gidansa ba ya ce fa ne ba, ɗansa babu lafiya, katangar gidan ta faɗi, ya karɓi bashin shinkafa bai samu kuɗin biya ba, ‘ya'yansa an koro su a makaranta ba su biya kuɗin makaranta ba. Duk waɗannan yassa tana yana so aure da ta bai da kuɗin aure, kuma babu wanda ya damu da halin da yake ciki, ba wanda ya tunanin mu taimaki liman ya zo mai zaman kansa. To al'amari ai ya lalace. Shi yasa in an kai shi bango taran duk kawaici da haƙuri sai ka ga a kakkauce liman yana roƙo. Saboda me? Saboda mu masallatan ba mu kyautata masa ba. In mun kyautata, ka'ida gabanin ya fara limanci ya koyi sana'arsa da jarinsa. To kuskuren ya faru bai yin ba, To da kuskure faru, sai mu ga yanzu ya za a gyara kuskure mu mai da shi mai zaman kansa in shi bai yi wa kansa a baya ba. Tun da yanzu shi ya zama jagoran mu, yana gyara alaƙa tsakanin mu da Allah wajen mana limanci da karantar da mu addini. Su da abin da nake nufi, almajirai an samu dama mu riƙa malaman mu hidima, musamman wanda suke da ƙaramin ƙarfi, suke da gonaki ko suke da wani abu mai kama da haka. In ba za mu yi aiki ba, to mu musu hidima da rufin asirin da Allah ya bamu, yawan kyautata musu, ɗauke musu wani nauyi. Liman bai zato kawai sai ka gina gida mai kyau a cikin garin ku, sai ka ce liman gidan can na baka koma ciki. Ka ga yadda liman zai zo, za ka ga tajwidin liman ya gyaru, tilawa ta yi zaki. In ya zo sallah sai ka ɗauka yana karatu, sai ka ɗauka kai ma Madinan kake, saboda an kula da liman. So kula ga wannan iya da matuƙar muhimmanci, mu riƙa kula da jagororin addini waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, mu riƙa tallafa musu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am, da haka yake cewa khadamtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, na yi wa fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi hidima na shekara 10. Fama qala li uffin qattun, tunda nake da shi bai taba ce mini tir da kai ba, ko kalmar tir bai taba gaya mini ba. In an ce uffin shine tir, kamar ta zo a Qur'ani ayi suratul Isra ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Zai zama Isra'i aya ta 23 kenan. Allah ce kar ka ce wa iyayenka uffin ko tir, kar ka fara. So haka shi a nan ba ma iyaye ba, Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa hidima nake masa amma bai taba ce mun tir ba. Wa ma qala li shay'in sanatuhu lima sana'atahu, ban taba yin wani abu ya ce waye ce kai kaza ba. Amma a nan malamai suka ce yana nufin cikin al'amarin rayuwa shine bai mar magana ba, amma abin da ya shafi haƙƙin Allah ne fiye yan halitta baya shiru. In ya ga an keta haƙƙin Allah to wannan yana magana, ya mafi kowa fushi. Amma in ta mu'amala ne kan yi haƙuri. Na biyu malamai suka ce wani yana yaba mu'amalar fiyayyen halitta na haƙuri da zama da mutane, amma bayan nan yana kuma ƙara yaba mu'amalar shi Anas ɗin, saboda wani rashin kan gadansa ko da dutse ya zauna sai ya yi masa magana, sai ya yi faɗa. To yasa an yabi fiyayyen halitta, amma by implication kuma ana yabon Anas bin Malik, tunda shi ma dole ya yi haƙuri da nuna kyawawan ɗabi'u, yasa aka yi wannan lokaci mai tsawo ba a samu matsala da shi ba. Inda ya ƙetare gona da iri ko wasu al'amura da yawa, ta wasu abubuwa da sun bayyana, ko da ba a ce uffin ba, da an cire shi an kawo wani a gurbin sa yana aikin, ko da ba za a ce uffin din ba. To kaga ke da yake bayyana mana, yana bayyana kyakkyawan mu'amalan fiyayyen halitta sassan a hannu ɗaya, a ɗaya hannun kuma yana bayyana mana irin ladabi na Anas bin Malik radiyallahu anhu, cewa mutum ne mai ladabi, Allah ya kara masa yadda. Kuma wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, kuma bai taba ganin wani abin da na bari da ya ce wa ya ce ka bar kaza baka yi ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min ahsanin nasi khuluqan, fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi yafi dukkan mutane khuluqan, kyawawan ɗabi'u. Ahsanan nas, yafi kowa kyakkyawan ɗabi'u. Ai Qur'ani ya bayyana mana wannan, gashi ko cikin suratul Qalam da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, aya ta 4 kenan. Ai kai kana kan wa innaka la'ala khuluqin, fiyayyen halitta kana kan kyawawan ɗabi'u. Kaga Allah ya bayyana wa innaka, lalle inna littawkid, la'ala lil qasam, lalle kai wallahi kana kan kyawawan ɗabi'u. Wannan yabo ne zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kyawawan ɗabi'u suna da muhimmanci, suna daga cikin abin da ke shigar da mutum aljanna cikin sauƙi, kamar yadda ya tabbata a sunna, taqwallah wa husnul khuluq. Taqwallah da kuma kyawawan ɗabi'u suna kai mutum cikin aljanna. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai ya ce ya taɓa yin mafarkin malaminsa Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, sai suna magana a mafarki din yana tambayansa, sai yake tambayan As-Sa'adi cewa me kake fahimta cewa babban abin da na amfana da shi a wurinka bayan rasuwar malamin? Sai ce ina ga abin da ya fi komai shine ka amfana da ɗabi'u na fiye da ilimina. Wannan bayan rasuwar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, Sheikh Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala yake faɗa a cikin wata maƙala tasa da kuma wani sharit nasa cewa ya ce babban abin da malamin sa amfani shi da shine khuluq. Wannan kuma yake bayyana mana malamai dole a yi haƙuri.
Duk ɗabi'u kyawawa da muke bukatan almajirai su yi koyi da shi, ko malamai suke bukatan mu almajirai mu yi koyi da shi, su dage su riƙa siffatuwa da ɗabi'u ɗin, saboda koyi da ɗabi'a ya fi sauƙi fiye da koyi da karatu theoretically. So duk abin da kake son ɗalibanka su zama masu yi, ka yi. Ka zama, in kana su zama masu kunya, kai ma ka zama mai kunya. In kana su zama masu haƙuri, ka zama mai haƙuri. In kana so su zama masu gaskiya, kai ma ka kwatanta gaskiya. Idan kana so su zama mutane masu adalci, kwatanta adalci. In kana so su zama masu riƙon amana, kai ma ka yi ƙoƙarin zama mai riƙon amana. Idan kana so su zama masu kyauta, kai ma ka zama mai kyauta. Idan kana so su zama masu murmushi, ka zama kai ma mai murmushi. In kana so su zama masu yafiya, kai ma ka zama mai yafiya. Ɗabi'un da ka siffata da su, to irin waɗannan ɗalibanka cikin taimakon Allah suna siffatuwa da su a cikin halin sauƙi. Mafhum? Tayyib. Don haka fiyayyen halitta ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Sannan wala masastu khazzan wala hariran, ban taɓa shafan khazzan. Khazzan wani nau'i ne na ƙummash, wato kaman yadi, wani nau'i ne na yadi ko carpet. Wala harir, ko ban taɓa shafan yadin hariri, wala shay'an, ko wani abu ba, kana alyan min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke da taushi da laushi kamar hannun fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yana da hannu mai laushi duk da ya sha wahala a rayuwa. Sun yi rayuwa ne a lokacin akwai kunci, babu wadatan arziki, babu ci gaba na zamani, babu AC, babu fanka, babu fridge, babu keke balle mashin balle mota balle jirgin sama, babu mobile phone, babu internet. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya babu babu. Sun yi rayuwa ce rayuwa da take da ƙarancin fitintunu na ƙawar duniya, kuma sun yi gwagwarmayan kafa addini da ilimi da hannunsu da dukiyarsu, amma duk da haka hannunsa na da laushi. Malamai suka ce wannan yake bayyana mana kyakkyawar halittarsa. Akwai wanda duk yadda ya wahala ko faskare ƙasashe na ice, insha Allah za ka ga hannunsa yana da abin sha'awa. Wani kuma duk daɗin da ya ji, za ka ga hannunsa da kaushi kamar bayan kafarka, saboda akwai halitta. To shi Allah ta'ala ya kyautata halittar fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So kula ga wannan, shi sa ake ga hannunsa iya da taushi, iya da laushi. Na'am, kuma ya ce wala shamamtu miskan qattun, ban taba shinshuna almiski ba, wala itiran ko turare, kana atyabu min arakin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da daɗi kaman ainihin zufan annabi tsira da abinci sabbata a gare shi ba. Ko zufa ta fita a jikinsa, ƙanshinta ya fi ƙanshin almiski. Ƙanshin zufan jikinsa ya fi ƙarfin turaren almiski sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yara ƙanana in suna wasa yakan taɓa su. Idan ya taɓa yaro, ana wuni ana jin ƙanshin jikinsa, ƙanshin almiski ko ƙanshi a jikin yaron da fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya taɓa, saboda ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Allah ya karrama shi da irin waɗannan abubuwa masu daraja. Mafhum? Tayyib. حدثنا قتيبة بن سعيد وأحمد بن عبدة هو بالضي والمعنى واحد قال حدثنا حماد بن زيد عن سلم العلوي عن أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان عنده رجل به أثر صفرة. قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكاد يواجه أحدا بشيء يكرهه، فلما قام قال للقوم لو قلتم له يدع هذه السفرة. Wannan hadithi isnadinsa iya da illa, amma Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a cikin talkhis nasa shafi 182 ya kawo wasu hanyoyi da yake ƙara tabbatar da cewa ko da an tara wannan hanyoyi din, hadisi din bai zama mai inganci ba. Haka hadisi ne da'ifi, ba za mu bata lokaci a kansa ba. Cewa kawai Anas bin Malik ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance a wurinsa akwai wani mutum wanda a jikinsa akwai tushen sufura, wani abu fatsi-fatsi ko kuma kala na yalo wanda yake daga cikin za'afaran, wanda a ka'ida sai sa a kayansa. So a za'afaran idan aka saka shi ana iya ga launinsa a fili, amma ba dole a jikin shi din ba. To fiye halitta baya so ya ga namiji ya sa abu wanda yake yalo, wanda yake ruwan ɗorawa. Me ke faruwa? Wa kana rasulullah sallam la yakadu yuwajihu ahadan bi shay'in yakrahu.
Fiyayyen halitta zai ga mutum yana abin da bai so, sai gagara yin magana. Amma da mutumin ya tashi ya tafi, sai ya ce: "Law qultum lahu yada'u hadhihi sufra." Me yasa kuke ganin sa ku sahabbai ya zo da abin ba za ku masa faɗa ba? Abin da ya bai dace ba. Ni ina ga bai dace da mara magana ba, don ni ne shugaba a wurin gaba ɗaya. Amma ku da kuke kasa da ni, ai sai ku gyara kuskuren da yayi. Ba wai overall shugaba da ke wuri shi zai gyara ba, ku na kasa za ku yi gyaran kuskure. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي واسمه عبد بن عبد عن عائشة أنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة الحسنة ولكن يعفو ويصفح. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Bashar, shine Bundar. قال حدثنا محمد بن جعفر, shine Gundar. قال حدثنا شعبة, Shu'ba bin Hajjaj kenan, daga Abu Ishaq, daga Abu Abdullahi al-Jadali, shine Abdullahi bin Abdin, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dattijuwar arziki, yar dattijan arziki, matar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Annaha qalat, tace: lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi bai kasance ba. Ta bayyana wasu ɗabi'unsa a nan wurin guda biyar, huɗu a ɓangaren korewa, ɗaya a ɓangaren tabbatarwa. Mafhum? Tayyib. Ta ce bai kasance na farko fahishan, mai alfasha ba. In an ce fahishan, ai fil aqwal, a maganganunsa baka jin alfasha, baka jin yana zagi, baka jin yana maganganu na batsa, baya irin waɗannan ɗabi'u. Duk maganar da zai koda wani abu ne zai bayyana, yana nuna kunyar magana, yana zaɓen kalmomi. Mu duba da ake zuwa gabansa da complain kala-kala, in abu na kunya ne sai ga yana ɓoyewa har a gagara gane. Tatahhari bihi, kaifa tatahhar bihi, tatahhari bihi, kaifa tatahhar bihi. Dole me kunya, ki ɗauki kaza ki yi tsarki da shi. Ta ya zan yi? Ta ce ki dai. Ta ya zan yi tsarki? Sai ce ki dai, saboda mace ne yana jin kunyan ba ta amsa. Bi ma'ana ba wai ba zai amsa ba, zai amsa, saboda ba a ɓoye gaskiya. Amma a wurin amsawa din a riƙa zaɓen kalmomin da ke bayyana kunya da karamci da sanin ya kamata. Wannan shi za mu ga Ƙur'ani ya kai makura wajen wannan. Ƙur'ani baya zagi, Ƙur'ani baya kalaman batsa. Shi yasa akwai kalmomi da suka shafi kunya, Ƙur'ani gaba ɗaya bai aiki da su ba kwata-kwata, sai dai kawai yayi kinaya, yayi nuni zuwa ga abun, amma ba zai kira kalmar a fili ba. Amma in mai hankali ya karanta sai ya gane me ake nufi. Aula mastumun nisa min babil misal. Kaga aula mastumun nisa, abin da ake nufi ba shafa ba ne, amma saboda kunya ta Ƙur'ani sai ya ɓoye. To yasa ƙa'ida musulmi, musamman waɗanda suke shugabanni da malamai, ya zama ba alfasha a maganganunsu, babu kalaman batsa, babu rashin sanin mutunci. Ko da za a yi magana, a riƙa choosing kalmomin da suka dace. So da haka na farko bai kasance mai alfasha a cikin magana ba. Na biyu, wala mutafahishan, bai kasance, an ce mutafahishan daga kalmar fahisha din ne duka, amma shi kuma iya nufin fil af'al, a cikin ayyuka kenan. Kaga shi fahishan fil aqwal, mutafahishan kuma fil af'al. A maganganunsa ba batsa, haka a cikin ayyukansa babu rashin sanin ya kamata na batsa. So da haka da kalamai da aikinsa in ka gani, kaga aikin dattijan arziki sallallahu alaihi wasallam. Na uku, wala sakhaban fil aswaq, kuma bai kasance mutum mai ɗaukaka sauti a cikin kasuwanni ba. A cikin kasuwanni ba za ka ga yana yawo yana ɗaukaka sauti ba. Shi yasa shi ka'idarsa magana ta karamci ne. Za ka ga yana ɗan sunkuyar da kansa ƙasa ƙasa, yana magana na mutunci, bai ɗauka sauti, "Kai wani, ina kake?" Bai cika yin magana haka ba. Ko shi kasuwa ta magana, "Muhammadu Ibrahim," bai cika yin haka ba. Ka'idarsa yana controlling, yana lowering gaze ɗinsa da kuma yana lowering voice nasa, yana sunkuyar da kansa ƙasa ƙasa idan yana magana. Shi yasa ka'ida mutum yana shugaba na al'umma, to ko kalamansa bai riƙa, ya riƙa selecting, ya riƙa kuma takaita ɗaukaka sauti wurin da bai dace ba. Mafhum? Tayyib. Shi yasa za mu duba ko sati da ya gabata Karatunmu na Annur a sallan magariba dab da fara, liman ya karanta mana a raka'ar farko da ta biyu ayoyin cikin Suratul Luqman, inda Luqman ke wa ɗansa tarbiyya, daga cikin Suratul Luqman aya ta 12 zuwa aya ta 19 ya karanta mana ayoyin. Muhallu shahid, kaga sai yake cewa wala tusayyir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyika waghdud min sautik. Aya ta 19, inna ankara al-aswati la sautul hamir. Luqman sai ya ce wa ɗansa waghdud min sautik, ka koyi rintsa magana, kar ka zama wanda bai iya magana ba. Rintsa magana shine magana kasa kasa, magana ta mutunci. Wannan ya fi hatsari idan aka samu mace bata iya rintsa magana ba. Mace na magana da mijinta a ɗaki, wanda suke waje suna ji haka kaza haka kaza haka kaza kaza sai kaza. Ba a haka. Ya dace zama mata sun fi kowa saukar da murya da kuma nuna karamci idan suna magana. Kina magana da mijinki, eh, duk wanda ya ji ki ya san mace ke magana. Mai gida, kana lafiya? Ka nutsu da za mu iya magana? Mai gida, zan iya faɗa? Murmushinki daban, tangaɗanki daban, nuna macenki daban, a cikin nutsuwa kike yi. Shi ne in yi magana kamar gardi ba damuwa, ya ce na'am, to yayi, amma ke ba za ki yi haka ba. To yasa ka'ida mu koyi magana. Kowa ya dace koyi rintsa magana, ba ɗaukaka sauti ba. Ko mutum ya ta magana babu full stop, babu comma, ba a haka. Fiyayyen halitta yana da magana ne faslan, a rarrabe. In yi magana ɗaya ya tsaya, ya ƙara wata ya tsaya, daki daki yake magana. In ya faɗa abu mai muhimmanci ba sai ya maimaita shi kamar sau uku, sallallahu alaihi wasallam, sai ya maimaita shi kamar sau uku. So kula ga wannan wajibi ne mu iya ƙoƙari mu koyi wannan. Mafhum? Tayyib. Da aka bai ɗaukaka sauti a cikin kasuwanni, aswaq, suqun shine kasuwa, aswaq kuma kasuwanni. Na huɗu, wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a, baya saka mai muni da mai muni. Duk abin da zai baya taɓa yadda ya saka mai muni da mai muni, baya yin wannan kwata-kwata, baya yin mai muni da mai muni. Mafu? Tayyib. Ko da an masa sharri, ko da an masa ɓatanci, ko da an mar ƙazafi, ko da an yi zuƙi ta malle, yana saka mai muni da alheri, wato mai kyau. In ba mu manta ba, ko cikin Suratu Fussilat Allah ta'ala ya karantar da mu wannan, da ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Fussilat zai zama aya ta 34. Allah ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a, mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hiya ahsan, in aka maka mai muni to ka saka da mai kyau. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya zama wanda tsakaninka da shi akwai gaba da kiyayya, sai ya zama waliyun majibinci hamim, wanda ke iya sadaukar da mutuncinsa da rayuwarsa don ya kare ka. Haka zai zama. Amma Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba mai riskan wannan sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba masu riskan wannan sai wanda suke masu rabo wanda yake mai girma. Kula ga wannan yana da wahala, shi yasa Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Amma sharri ka saka da alheri ya da wahalan gaske, shi yasa Allah ya ce sai masu haƙuri ke iyawa. Da wannan malamai suka ce sai ka gwada hakurinka, kaga in an yi sharri kana saka da alheri ne ko kuma da sharri kake yi. In har ka kai matakin da duk sharrin da aka yi kai alheri kake yi, to haƙuri ya kai iyaka. Shine kamar hakurin Annabi Isa alaihi salam. Ya jiya musu wa'azi, mutanen sai ya tafiya suna cewa qatalaka Allahu, Allah ya tsine maka. Yana kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare muku dukiyoyinku. Suna la'anaka Allahu, Allah ya la'ance ka, yana musu addu'a. Aka ce Annabi Isa, mutane na tsine ma kana musu addu'a. Yace kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su tsiya da sharri da bala'i da bakar magana da ƙazafi suke da shi rumbu-rumbu suke kwasowa suke bani, ni kuma alheri Allah ya bani nake ba su. So da haka kuna sha'awar na ci bashin sharri ne na saka sharri? A'a, su sharri suke da shi suka ba ni kuma sai in ba da abin da na mallaka. So da haka Ƙololuwa shine ka nuna kai baka iya sharri ba, baka da shi. Kai a store ɗinka alheri ne, in mutum ya shirin sai ka bashi alheri. Imam Qahqa, wani mutum ya ce masa, in qulta li wahida tasma minni ashara, in ka mun bakar magana ɗaya ni kuma zan maka guda 10. Sai ya ce in qulta li ashara lam tasma minni wahida, ni kuma idan ka mun bakar magana 10 insha Allah ko ɗaya ba zan maka ba. Ai kai ka ce an yi ɗaya za ka yi 10, ya ce ni kuma in kai 10 ba zan ma yi ɗayan ba. So dole sai mun zama haƙuri. Fiyayyen halitta ga irin haƙurinsa, ga wahalan da ya sha a Makka, irin azaba da su Abu Sufyan suka masa tun gabanin musuluntansu. Amma lokacin da ya fatuhu Makka, ya shiga Makka, ka duba sakamako, suna tunani za a halaka su. Sai tambaye su, mata zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke da za a yi da ku? Suka ce akhun karim wa ibn akhin karim, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Yace idhabu fa antum mutlaqa, ku ji duk abin da kuka yi an sake ku, an yafe muku. Gidan Abu Sufyan ana ga shi kan ya shiga uku, ai shi ba za a yafe masa ba. Manzo Allah ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya je gidan Abu Sufyan ya buya ma insha Allah ta'ala mun yafe masa, ya aminta, ba za mu taba shi ba. Shine idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wannan ita ce siffarsa ta na farko, wala fahishan, bai da alfashan magana. Na biyu, bai da alfashan aiki. Na uku, baya ɗaukaka sauti kaman a kasuwa iya ta surutu. Na huɗu, baya saka sharri da sharri ko mai muni da mai muni. Na biyar shine taukidi, shi ba korewa ba ne, walakin ya afu wa yasfa, sai dai yana ya afu, yana yafewa, wa yasfa kuma yana ɗauke kai, sai ya yafe kuma sai ya ɗauke kai. Wannan man ba na manta ba, ya zo a cikin Qur'ani a cikin kissar Nana Aisha radiyallahu anha, kazafin da aka mata na cikin suratul Nur, da kissar babanta Abubakar Siddiq da ɗan uwansu Mistah, da Allah ke cewa wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Sai ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Suratul Nur kenan, aya ta 22. Allah ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu, in kuna son Allah ya yafe muku kuma ku zo masu yin afuwa mana da ɗauke kai. An cutar da ku, ku yi afuwa ku ɗauke kanku, shikenan an huta. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta muku ne? Akan wannan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu take ce a yayi afuwa ya yafe shi ma, maimakon ya saka da maimuni na hudun, kaga bai yi abu maimuni ba, saboda lokaci ana iya saka da mai kyau muni din, kamar yadda Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha a cikin suratul Shura aya ta 40 kenan. Sakamakon maimuni maimuni ne irinsa, amma sai ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Amma duk wanda ya afuwa to shi yafi auren Allah, musamman afuwar da in aka yi zai kawo islahi. Shi yasa kana yafe wanda ya zalunce ka, idan yafe masa zai sa ya gyara. Amma Shekul Islam rahmatullahi alaihi da Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi suka ce duk wanda kuma zaka yafe masa zaluncin da yi, dalilin yafewan ya ƙara aikatawa, to gara kada a yafe. Sai dai wanda idan an yafe dalilin yafewan akwai fa'ida, shine ko ya kyautata alaka tsakanin ku wanda by implication zai taimaki addini, ko kuma yafe wanda zai iya sa kuma ya gyara gaba ba zai cuci wani ba. Kuma don an ce kada a yafe in wani ya zalunce ka wanda ba za ka yafe ba, wannan bai zama jaza'u sayyi'atin sayyi'atun nan ba ne, bai kuma kore wala tastawi hasana wala sayyi'a ba, duk suna iya shiga ciki. Shikenan mutum ya cuce ka sai ka bashi da Allah, abinda kaga ba za ka iya yafiya ba, musamman idan kana da yakinin in ka yafe zai koma ya ci gaba da zaluntar wasu. Don akwai waɗanda dimo ake yafiya da suke zalunci. Yanzu misali ganganci da muke a hanyoyi da mashina da motoci na gudu, saboda ba a biyan diya ne. Duk wanda aka kare sai a ce haka Allah ya kaddara, sai a yafe. Sai direba ya ɗauki mota ya tafiyan kilomita 300 babu burki. Yaro ƙarami ɗan shekara 15 ya ɗauki mota ya yi ta gudu ya fitar da ƙasa, mota za ta tashi. Duk mai dalili? Don ba a biyan diya. To kaga a nan wurin idan ya zama yafewan yana sa a ci gaba da kashe mutane ana ganganci, to a nan babu kwaɗaitarwan a yafe, sai a ce sai an biya diya. Don me? Don a kiyaye rayukan mutane. Duk family da suka hada ƙarfi da ƙarfe suka biya diya, ba za su kare yadda ɗansu ya je ya yi ganganci ya kisan kai ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga saboda yanayin lokaci sai mu dakata a nan, sai Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa.
A iya sanar da yaya karatun zai kasance kuma a wani tsari za a yi, insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna. Dukkan fitintunu da bala'i, Allah ta'ala ya kare al'ummar mu gaba ɗaya daga ciki. Allah ya nisantar da ƙasar mu daga ciki. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.